بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje, kamar yadda kuka gana sa title ɗin wannan bidiyon nawa, a wannan gajeren raddi ne zuwa ga wannan mutumi Dr. Jaki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarraba musulmi da shi, wanda kuma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi jarraban musulunci da shi, sai ya kawo shi a ɓangare na addini da sunan wai yana ikirarin shi malamin addini ne, wanda wannan musiba ba abin da za mu ce a kanta sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zama a cikin al'ummar manzon Allah a rasa malami, a rasa malamai, sai irin waɗannan. To kaga musiba ya samu al'umman musulmi, kuma babu makawa in dai ya zama na al'umman musulmi za su iya kallon irin Dr. Jaki a mazaunin malami. Wallahi tallahi, wannan yana gwada maka inhidad fikiri, wato koma baya na tunani da aka samu da yadda jahilci ya mamaye al'ummanmu. Wannan abin kadai zai iya sa kalli wannan mutumin a mazaunin malami. To amma alayi halin, yana da yanci tun da ƙasa ce mai yanci. Jahili ya yi da'awan duk abin da ya ga dama, jahili ya yi da'awan malinta, talaka yi da'awan kuɗi, talaka yi da'awan sarauta. Kowa yana da yancin ya yi abin da yake so, matuƙar ba alfarman gwamnati ya taba ba, za a bar shi. Amma in ba haka ba, irin wannan mutumi wanda bai da wani abin da zai iya ba al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ci gaba, na wayar da kai, na koyar da al'umma, banda irin wannan taɓargaza da hayaniyar da yake yi da sunan addini, da nuna cewa musulmai kawai tadannunsu ya kai ƙarshe cikin fikira, a ce irin waɗannan su ne jagororin musulmai, ya mutum zai sa kansa? To amma alayi halin, muna roƙo Allah, Allah ya bamu mafita, albarkan manzo Allah. Amma dai in dai irin su Dr. Jaki, in dai irin su Dr. Jaki za a kalle su a mazaunin malamai a cikin al'umma, to wannan yana gwada maka zurfin jahilci da al'umma suke fama da shi. Kwata-kwata kawai al'umma jahilai ne. In dai irin su Dr. Jaki malamai ne a cikin al'umma, to wannan ummatun ne wacce take mayyita, mutane ne waɗanda suke matattu. Nas'alullah salama wal afiya. Abin da nake so zan yi magana akai ba tare da na yi dogon gabatarwa ba, zan yi magana ne akan, ina tsammani cikin surutansa da ya yi yawai da sunan huɗu ba, wanda muna gaya wa jama'a, duk wanda ya je ya bi wannan mutumin sallah bayan ya gama wannan surutan ya bi shi juma'a, wallahi baka da juma'a, baka da juma'a. Kama ji baka yi sallar juma'a ba, kawai ka je ka saurari hayaniya ka dawo, dan iskanci aka koya maka kafin a shiga sallar juma'a. Ba yanda huɗu ba a musulunci take zamantowa haka. In akwai yanda ake irin wannan iskancin da sunan huɗu ba a musulunci, a kawo gurin, a kawo gurin. To amma ala halin, maganar da zan yi shine, ina tsammani guntun makada'i ne aka turo min, yanzu zan sa kowa zai ji. Watakila a surutansa na yau ne ko kuma a surutansa na wani lokaci ne, Allahu alamu, ban sani ba. Ya yi magana akan sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda maganganun da ya yi iya wanda aka turo min za mu danna su yanzu, sannan zan bi su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kuma sannan in sa raddi a kansu domin mutane su ji me ya faɗa, sai kuma su ji me za mu ba shi amsa a kai. Ina ganin a danna mana shi, a danna shi insha Allah.
Cewa jikokin Ibrahim Inyas da suke Senegal, wanda kuma shi Sunusi khalifa ne yanzu na Ibrahim Inyas, sun aiko masa da nasiha can ya kura da wannan sarauta. Kamar Sunusi yana biyan shi malami ne. Wani abin da kila wadda ba sa Bauchi ba su sani ba, har ya sayi gidan rediyo nan na Bauchi na Gulo FM, ko ya saya ko masoyansa suka saya masa. Kun san littafin da ya saka? Madarijus Salikin Ibn al-Qayyim. Amma taɓar gazar da yake a ciki, kare bare ci ba. Taɓar gazar da yake, kare bare ci ba.
Duk sati ana so a nan Bauchi, wadda hankalin mutum ba zai tashi ba sai in yana ya san sunna, ya san addini. Kuma jahilai suna ruɗuwa cewa shi malami ne. Ɗan hawansa da ya yi, ai kun ji hukunce-hukunce da riƙa isdari, fatoyi da ya dinga bayarwa na in ka bugi mace, matarka ta rama. Akan addini ya gina wannan, in ba ku sani ba. Aminu ya yi haka? Sunusi yana da aƙidar mace za ta iya sarautan Kano. Yana da aƙidar mace ta iya sarauta. Kun san haka? Sunusi waye taimaka aka ɗauke shi cancan aka mai da shi Bayelsa, aka je aka masa hukuncin ɗaurin shekara 25? Sunusi ne. Kishin musulunci bai hana shi yin haka ba. Sunusi haka. Kai, yaran ma da ake sace mana 'ya'yan musulmi a Kano, da ya tashi waye zarga? Musulmin iyayen. Ka daina tafiya neman abinci, ka zauna kana gadin ɗanka, in baka yaka ba kai ne mai laifi. Ya mana adalci? Al'adan ƙasar Hausa, in daina zuwa ƙodugona, kai ko can kudu, in daina zuwa ofis, in daina zuwa kasuwa, in zo yana gadin 'ya'yana don kar a zo a sace, shine mafita? Sunusi, ka mana adalci? Kuma kuna ga yadda ake masa sujjada da munanan girmamawa. Duk sarkin Kano da aka yi ba ta masa irin wannan ba. A matsayinsa wanda ke iddiya malanta, ya taɓa hanawa? To rashin hanawansa, jahilai za su ɗauka addinin musulunci ma haka yake, saboda yana iddiya malanta har huɗu ba da fatawa ta gwara kai, ya ja bakinsa ya shiru kamar sarakunan gargajiya. Kaga wannan ban ce bai da sharri ba, amma sharrinsa kaɗan ne kawuna da na Sunusi. Wallahi Sunusi musiba ne wa musulunci in ba ku sani ba, saboda wani aƙidar tasa ita yake burtso mu al'umma, amma ga magargarin mutane ba su sani ba. Har an sauke shi, kun san bai da cewa ya sauka ba. Ai akwai kalmomin da a Kaduna, ni na ji shi. Jikokin Inyas, ban sani wani labari ya tabbata ko ita, amma na gani a social media. Sai in ce muku ta tatsuniyar gizo da koki, in an yi ƙarya shi na gani a social media, ba wani ya gaya mun ba. Cewa jikokin Ibrahim Inyas da suke Senegal, wanda kuma shi Sunusi khalifa ne yanzu na Ibrahim Inyas, sun aiko masa da nasiha can ya kula da wannan sarauta, kamar yadda kakansa Sunusi da aka cire shi ana ta bin kafa a America, ku bari bana so, ya haƙura. Me yasa shi yake haƙura? Me yasa yake haƙura shi? Duda aibanta shi da ake yan comedy, kaga yaro kankani ya zo yana kwaikwayon maganarsa, yana kwaikwayon tafiyansa. Kai, jiya hawotansa aka saka yana fifita da bidiyo, ana cewa an zo a ci banza, banza bata samu ba, sai a tashi a koma gida. Duk na gani. Ana yi zo da kiman sarauta ne ma tana da shi. Me yasa yana ce? Why? Me yasa? Me yake so cimma? Kun san a Kano akwai malamin suke iddiyayin sunna, suna tare da shi a kuna goyon bayansa wannan abu, sun yarda duk illar da yi wa musulunci, duk illar da yi wa sunna, sun yarda su goyi bayansa saboda bukatun kansu. Ba da ambatan suna bai da kyau ba zan ce maka malam wane, malam wane yana tare da shi akan haka. Ya san kuma yana illa ma sunna, yana illa wa musulunci, yana illa. Magabatan suke cewa ka ji tsoron ba ma goyon bayan Sunusi, kuma ko ya samu sai Allah ya jarrabe shi. Allah sai ya haɗu da jarrabawa. Ko ya samu a ce a je kotu ta gaba ta bashi, insha Allah sai haɗu da jarrabawa. Dubi yanzu a matsayinsa na analyst, ko sharri ɗaya da ya haifar ma ƙasar nan, Ya kamata talakan ƙasar nan ya ƙi Sunusi. Kun san subsidy ɗin nan, waye nace a ɗage shi? Shi Sunusi ne. Gashi duk talakan ƙasar nan, da musulmi da ba musulmi ba, da yaro da babba, da mace da namiji, da tsoho da dattijo, ko
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari maganan wannan bawan Allah wanda ya gama da cin mutunci da ya yi wa Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda abin da ya sa na sa shi complete, iya abin da aka turo min kenan, iya maganar da na ga yayi kenan, kuma a kansu zan dan takaita abubuwan da zan faɗa, a kansu zan takaita abubuwan da zan faɗa. Wanda a nan kafin na biyo maganar sa daki daki, ga su na cire nukuɗa ne, ba su da yawa, ga su na cire a cikin maganganunsa. Nake so zan gabatar da wani a jawabi ga waɗanda suke da buɗaɗɗen ƙirji. Musamman wannan jawabin khisisan ina yin sa ga almajiran Shehu Tijjani, yan uwana almajiran Shehu Tijjani, yan faida, domin a cikinsu ana samu akwai wanda zaka ga su suna tare da Khalifa Muhammadu Sanusi, akwai wanda aka ga suna tare da mai martaba a shi tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, akwai wanda zaka ga suna tare da shi. To ala ayyi halin, Alhaji Aminu Ado Bayero da Khalifa Muhammadu Sanusi sarkin Kano a yanzu duka namu ne, domin gaba ɗayansu almajiran Shehu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu. Musamman shi Alhaji Aminu Ado Bayero, lokacin da ya hau, ba ni man cewa tafiya ta taba hada mu tare, jirgi ɗaya muka yi tare da Alhaji Aminu Ado Bayero lokacin ƙarƙashin familin Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, Allah ya kara masa rahama da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suka ɗauki nauyi muka tafi, muka je Kaulaha tare da shi Alhaji Aminu Ado Bayero, muka tafi Senegal, kwana ɗaya muka yi muka dawo, jirgi ɗaya muka tafi, jirgi ɗaya muka dawo. Ba ni man cewa tsakanina da shi mutum biyu ne kawai, kujera ta tsakanina da shi mutum biyu ne. Haka muka tafi muka je muka dawo, aka ziyarci Kaulaha, aka je Kaulaha, yayi bayanai masu kyau a Kaulaha lokacin hawansa. Duk wannan ina sanar da shi da sauransu. Da aka shi kansa Alhaji Aminu Ado Bayero namu ne. Amma wannan ba shi yake nuna misali wani yana ganin shi a ransa ko da ɗan ɗariƙa ne Alhaji Aminu Ado Bayero ya fi masa, yana ganin shi ya kamata ya zama sarki. Mu daga ɓangaren mu muna ganin Khalifa Muhammadu Sanusi, wanda shine sarki a yanzu, shi ya kamata ya zama sarki. Wannan duka ba matsala ba ne. La yufsidu fil wuddi qadiyya, ba zai bata komai a lamarin ba, illa iyaka kawai kai in ka faɗi ra'ayinka zan girmama ra'ayinka, in ce abin da kake so kenan, Allah ya ba da sa'a. In faɗi ra'ayina, abin da nake so kenan, kai ma ka ce min Allah ya ba da sa'a. Wannan yana yin magana ne da almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, domin akan samu wasu suna da takurarren tunani, wasu sai kaga suna so kawai abin da suke so shi suke so, shi suke so kai magana akai. In kai magana akan abin da ba su so, sai su mai da abin sira'i, fada. Ba fada ba ne. Allah bai yi ra'ayin mu sai ya haɗu ba akan komai. Idan mun haɗu cikin Allah, mun haɗu cikin manzo Allah, mun haɗu cikin Shehu Tijjani, mun haɗu cikin Shu Ibrahim, mun haɗu cikin sauran bayin Allah. Dan misali akan kadiyar sarauta, kai kana ganin wane yafi maka, ni ina ganin wane ne yafi mun. Wannan ba wata mas'ala bace ta daga hankali. Wannan kadiya ta farko kenan. Mu dawo, akwai kuma maganar da da na so in yi ta a farko, amma zan kai ta ƙarshe saboda mu dawo kan kadiyan wannan bawan Allah. Wato yan uwa, abin da yasa na ce muku mutumin nan bakin jahili ne, bakin jaki ne wanda bai san me yake yi ba. Jaki number one in kana nema ka samu wannan mutumin da sunan addini. Wai na Larabawa suna da wata karin magana, suna cewa ja'a yudibbu zukaman fa aurafa juzama. Wai likita ne an kawo shi gurin mara lafiya zai mai jinya. Garin mara lafiyan yana fama da mura, likita ya zo zai warkar da shi. Garin warkar da shi kuma sai shigar masa da cutan kuturta, ma'ana garin neman gira an rasa ido. Maganar da ya fara yi da ita, ya ce Sunusi ya sayi gidan rediyo a nan Bauchi, Gulaf FM. Da dai ka ce ya sayi fi salihina. Jaki jaki ne. Madarijus Salihina haka sunan littafin yake, haka sunan. To Ibn al-Qayyim bai da wani littafi sunan shi Madarijus Salihina, har da wani Salihina. Kun ga ya zo yana so ya nuna wai Sunusi, Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi, yana karanta littafin, yana kwaba a cikin littafin. Sai gashi shi kuma sunan littafin ma bai iya faɗa ba, bai ma san littafin ba. Ana Madarijus Salikina, kai kuma kana Madarijus Salihina. To wannan ina za ka kai kanka, Dr. Jaki? Kaga wannan gaba ɗaya ka faɗi. Shine wannan jayi dubbu zukaman fa rasa juzama din kenan.
Madarijus Salikina ne littafin, kuma shi ma littafin ba sharhi ne na littafin wani babban sufi. Littafin sunansa yadda yake Madarijus Salikina Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Wannan littafin na Ibnul Qayyim kenan, sharhi na babban littafin nan na babban malami Shaykhul Islam Abu Ismail Al-Harawi. Yana da littafi sunan shi Manazilus Sa'irina ila Rabbil Alamina. Ibnul Qayyim sai wa littafin sharhi, ya sa masa suna Madarijus Salikina Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Madarijus Salikin. Amma ka duba daƙiƙi bai san sunan littafin ba, ballantana ya san me ake karantarwa. Ya zo kuma yana maganan Khalifa Sunusi, yana karanta littafin yana ta kwaba. Gashi kai kuma ko sunan littafin baka iya ba, gashi kai kuma ko sunan littafin baka iya ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Da haka wannan kadiya na farko ka koma. Kuma sannan idan jama'a, wai yanzu wannan daƙiƙin da baya iya bambance tsakanin ighfir da istaghfir, baya iya bambance tsakanin amarra da marra, baya iya bambance tsakanin anzara da nazara, jaki wanda balidi, kwakwalwarka kwakwalwan tinkiya, baka san fassaran wannan abun ba, ko kuma tinkiya ki haƙuri a bashi da jakinsa, ya zamana kai baka iya bambance waɗannan abubuwan. Wai kai ne kake kiran mutumin da yake hawa kan mimbari a duniya ya yi Larabci, ya yi Turanci, ya yi Faransanci, ake maganan ilimi, kake sa baki. Kai fa yanzu yana zaune jama'a, akwai bidiyonsa da yake magana yana cewa wai yanzu ya halatta in ce ya Rasulullahi istaghfirli, annabi ka nema min gafaran Allah? Ya halatta mana, ga ayar Qur'ani, ga ayar Qur'ani: walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Wai sai ya ce kuma fassaran istaghfirli wai annabi ka gafarta min. Fassaran istaghfirli shine annabi ka gafarta min. Istaghfirli, ka nema min gafara, igfirli, ka gafarta min. Shi kuma sai ya ɗauki igfirli sai ya sa a gurin, ya ɗauki istaghfirli sai ya sa shi a gurin igfirli. Jama'ar annabi, mutumin da baya bambance tsakanin igfir da istaghfir, mutumin da in ya go za ku ji yana magana yana cewa waɗannan hadisi a hadisu sifati, wai a cikin guduban yana da Larabci, na murruha kama ja'at, za mu shige ta kaman yadda ta zo, ana numirruha, za mu gudanar da ita. Shi kuma yana namurruha, bai san bambanci tsakanin marra da amarra ba. Mutumin da yana karanta Alqur'ani, fakiduni jami'an thumma la tunzirun, Alqur'ani yana cewa summa la tunzirun, shi kuma yana fakiduni jami'an summa la tanzuruni, ku yi min kaidi gaba ɗayan ku, summa la tunzirun, sannan kar ku dakata min, kar ku jinkirta min. Shi kuma sai yana cewa summa la tanzuruni, kar ku kalle ni. Bai san bambanci ba. Wai wannan ana maganan ilimi, dan baka da kunya mara mutunci, kai ne wai za a zo ana magana irin Salifa Sunusi suna magana kake sa baki. Ni irin wannan rubabbiyan ƙwaƙwalwa, to ina al'umma za su je? Kuma wannan shi aka ɗauka malami. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita akan wannan bala'i da al'umman manzo Allah suke fama da shi na wautan wawaye irin wannan. Kullum wallahi in na ga su Dr. Jaki, ba abin da nake tunawa sai maganar manzo Allah guda ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa akan Wahabiyya, yake cewa in ka gansu sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. In banda wawa, mutumin da baka iya karatu ba, baka iya jabbaki, baka iya komai ban an taba ka zero, kai ne kake magana kan irin su Khalifa Muhammad Sunusi? Wannan ɓangare na ɗaya kenan. Yan uwa, ɓangare na biyu, ya yi magana sai ya ce wai ai Khalifa Sunusi ya kawo aƙidu a ciki da sunan addini, aƙida, ya kawo wasu aƙidu wanda suke cin karo da addini. Daga cikin aƙidun da ya kawo, ya ce mace idan mijinta ya dake ta tarama. To ɗayan biyu, in ma ya zamana ya yi halin su irin na wahabiyanci, su canza magana, yuharrifuna kalima, su canza magana, ga abin da mutum yake nufi su juya sai su bashi wani fahimta, sai su yi wannan fahimtar nasu hukunci. In ma kuma ya zamana in ba haka ba, to daƙiƙi ne, na fi tsammanin haka, daƙiƙi ne, bai da kwakwalwar fahimta. Magana ce lokacin da Khalifa Muhammadu Sanusi mai martaba yayi tun lokacin yana sarki, kafin wancan, kafin a sauke shi, akan batun maza masu dukan mata, sai ya ce idan namiji ya daki mace lokacin za ta iya ramawa. To kadiyar yanda yake, dan Allah yan uwa, a shari'a In dai ya yanda a mazauninsa na wanda ya san addini, bayan Allah ya ce wadribuhunna, ku dake su, amma wani irin duka? Shari'a abinda fa aka ce, shari'a ta ce in za a yi dukan nan asuwaki za ka samu. In ka samu asuwaki sai ka yi mata haka, misali ɗaya, biyu, uku, haka, kar ki ƙara. Wannan dukan shine Khalifa Muhammadu Sanusi zai ce a rama. Yana magana akan wasu mazaje marasa imani wanda suke yin practice ɗin kung fu akan matansu. Namiji kawai ya ciro bel ya sa hannu ya giggirbi mace, sai ta tsaya tana kallon shi. Wannan dole ta in ta fi shi ƙarfi, mu ma muna bada fatawa, ki lakaɗa mai duka, ki lakaɗa mai duka. In ya kika ga zai zo ba irin dukan da shari'a, in ya miki irin dukan da shari'a ta ce, wannan ki yi haƙuri. Dan misali ya ɗauko asuwaki ya miki haka ɗaya, biyu, me a ciki? Wannan ba wani abu ba ne. Amma mutum ya zo kawai ya zage ƙarfinsa ya yi practice ɗin kung fu akan yar mutane, ba a bashi shi, ba a bashi ita dan ya dake ta ba, kawai ya zo ya mata duka, ya ciro bel da bulala ana zane su, sannan kuma a zo a ce musulunci ne ya halatta wannan. Ba wannan ba ne yake jawo ake ridda, kuke jawo mutane suke ridda. Duk matan da yanzu suke da awon musulunci suna ganin wannan abin, kana fitowa kana ce musu musulunci ne ya ce a dake ku, a lakaɗa muku duka, me za su kalli musulunci? Kuma sannan kafin dukan, musulunci bai bada sharuɗa ba? Aya ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron za su bijire muku. Allah ya ce mataki na farko fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Sannan na biyu wajiruhunna fil madaji, ku kaurace musu gurin kwanciya. Wadribuhunna, mataki na uku ku dake su. Fa in ada'anakum, idan sun muku biyayya, fala tabgu alaihinna sabila, to shikenan ku ƙyale su, ba wani abu. Inna Allah kana aliyan kabira. To wannan ayat ta ce wadribuhunna, idan an saukar da Alqur'ani, waye farkon wanda za mu koyi ɗabbaka Alqur'ani a gurin sa? Annabi Muhammadu. Domin shine allazi ala qalbihi unzila alquran, a bisa zuciyar annabi aka saukar da Alqur'ani, ya fi mu kwatanta duk abin da Alqur'ani ya zo da shi. To manzo Allah tun da yake bai taba da ganu ya bigi mace ba. Ya jaki, ka san wannan, annabi bai taba dukan mace ba sallallahu alaihi wasallam. Ko a gurin yaƙi ya ga an kashe wata, manzo Allah ya ce ma kanat lituqtal, bai kamata a kashe ta ba. Manzo Allah baya dukan mace, annabi baya dukan matansa, ballantana ya daki matan wasu. Shi yake faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallam, yace laisa min khiyarikum man yadribu zawjatahu, ba nagartattun cikin ku ba ne wanda suke dukan matansu. Haka annabi ya faɗa, laisa min khiyarikum, ba su daga cikin zababbunku, nagartattunku, man yadribu zawjatahu, wanda yake dukan matansa. Yau in dukan da shari'a ta ce ne, miji ya ɗauki ɗan asuwaki yanda aka ce ya yi wa matansa, ki daina irin wannan abin, ki daina kaza, ya mata duka ɗaya biyu, wannan is okay. Amma ya zage hannu yana duka mutane ta tsaya tana kallon sa, kirama. In ya miki dukan da ya shige ki, kirama. Ƙarya ne, ba musulunci ba ne ya bashi yancin. Musulunci bai bashi yancin ya yi mumarasan kung fu akan ki ba, ƙarya suke yi. Wannan shine fa irin fikiran Wahabiyya. Yanzu yanda ake fama da matan nan, ana ta ƙoƙarin a tare su, a tare su, kullum suna ganin an danne musu yanci, an danne musu yanci, an tawaye musu yanci, suna kuma haɗa abin da musulunci a wannan zamanin. Kai kuma ka zo kana cewa kawai a dinga kirɓan yayan mutane. Shi Khalifa Muhammadu Sanusi da yake sarki ne kuma malami ne, wayayye ne, yayi magana, kai kuma baka san me yake yi ba, ka zo kana cewa ya zo wannan abun kana musul wannan mutum yanda kake jawo musulunci bakin jini. Dole ne sai kayi wa'azi, ka koma ɓangaren comedy mana. Wannan kenan yan uwa. Bayan wannan sai wai ya ce maganan mace za ta iya sarauta, wai Khalifa Muhammadu Sanusi ya ce mace za ta iya wannan sarautan. Eh, me zai hana ta? Iyaka dai ka ce wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a, mutanen da suka sa mace ta jagorance su. To ai da kiki ne kai, sai sa kwanaki a cikin malaman Wahabiyyan ma yan uwanka a wahabiyancin suka yi ta maka raddi, saboda baka fahimci hadisin ba. Jaki ne kai, baka fahimci hadisin ba. Kuma wato sarauta a cikin addinin Allah ba a yi ba ne a nan ƙasashen Hausa din? Ba a yi sarauta ba, ba a yi sarauta ba ne? Ba a samu masarautar Zazzau mace ta riƙe ba? Ba a samu masarautar Zazzau mace ta riƙe ba, kuma musulma ba ta riƙe ba? Kafin shari'ar mu a zamanin da ba a samu Bilqis ba, matan Annabi Sulaimanu, ta yi sarauta? Ba a samu ba. Abu ne wanda yake tafiya da dawabit. Idan an samu wannan yake tafiya da dawabit da shurut, in an samu wannan shurut din is okay. In ba samu ba kuma shikenan, abu ya kau. Malamai sun tattauna kadiyar. In kuma kace zaka jawo da ita ka murzo da ita, dan wancan mun barka da yan uwanka ne wa biyawa, mu in ka shigo fagen mu zaka da ku, zaka da ku, kuma mun san ko me zaka ɗebo.
Wannan abu na gaba kenan. Sannan wai sai ya ce, yan uwa, ku ji wani rashin adalci, wai Khalifa Muhammadu Sanusi daga cikin abubuwan da ya kawo ya ce iyaye da suke tafiya su bar yaransu su tafi kudu su je neman kuɗi, su dawo su kula da yaransu, suna barin yara ana sace su ana kaza. Wannan mutum tun da nake ban taba ganin mara tsoron Allah irinsa ba. Mutumin da kwanan nan kake fitowa har kake magana cewa idan an kama inyamurai suna sace mana 'ya'ya a kashe su, da bakinka ka fito ka faɗa kake cewa in an kama inyamuran da suke sace mana yara za mu kashe su, wannan ba wani magana, za mu kashe su. Kullum kana nan kana faman bambami akan yara masu bara. Wata rana har kana huɗu ba wani yaro ya zo yana bara, ka kama ihu a gurin, kama bar huɗu ban ka sauka ka dira akan wannan da iyayen yara da almajirai. Yau kuma kai ne gashi shi Khalifa Muhammadu Sanusi yana magana akan a gyara yara, a gyara tarbiyyarsu, iyayensu su dawo su kula da su, kai kuma yau kana cewa wai ya maka adalci. To me kake so ya maka? Ya haifa, sun haifi yaya su zubar da yayan shikenan kawai. Dama musulunci haka ya yadda, kawai in yi aure in haifi yaya in zubar da su kawai shikenan, in bar gari in tafi. Duk wannan matsala da muke fama da shi na barace barace a bakin titi ba irin wannan matsalan ba ne? A samu wasu mutane kawai a ƙauye su haifi yaya su sako su cikin birni kawai su zo suna ma mutane abubuwan da bai kamata ba, ba irin wannan matsalan ba ne? Mu almajirci ne ya haife mu, almajirci muka tashi a cikinsa. Abin da muka sani, mafi ƙarancin abin da almajiri yake shine zai fita daga makaranta ya je gidan ɗakinsa ko ya je can ya yi bara. In ya je wannan gidan ya yi bara ya samu abin da zai ci, ya dawo ya ci gaba da karatu. Amma wannan yawo da ake yi a bakin titi da roba da barace-barace da sauransu da kaza, inda iyayensu sun ɗauki mataki a kansu za su yi wannan abin? To ya fito ya ce a gyara su daina haifan 'ya'ya suna zubar da su suna guduwa kudu, kai kuma ka zo ka ce a wai ya maka adalci, o a bar yaran. Kai me yasa yaran ka ba sa fita su je su yi bara? Me yasa yaran ka ba sa fita su je su yi bara? Daƙiƙi. Me yasa yaran ka ba sa barin su a bakin titin? Wani irin rashin tunani ne na wannan mutumin? Wani irin rashin hankali ne yake damun mutanen mu? Saboda Allah a tsaya ana sauraron irin wannan mutum. To bayan wannan sai ya kawo wai daga cikin abin da Sunusi ya zo ya kawo cewa ana yi masa sujada. Sujada duk yanda Sunusi yake ana masa sujada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala lanatullahi ala zalimina, ala lanatullahi ala kazibina. Makareci da Allah ya tsine masa albarka. Ina ne aka taba nunowa gashi an kafa goshi an yi wa Sunusi sujada? Ina aka taba nunowa an kafa goshi an yi wa sarki sujada? Ina, a ina gurin? Durƙusawa da ake yi ana gaishe shi yadda ake yi, duk sarakunan arewa ana musu, duk sarakuna. Me yasa ka ware shi shi kadai? Saboda batijjani, saboda batijjani ka ware shi shi kadai. Me yasa baka dira akan sarakunan ba gaba ɗaya? Sannan kuma yan uwa, a ilmancen an dawo, a ilimance, wannan ba magana na daƙiƙai jahilai ba. A ilimance, wa ya ce maka mutumin da aka durƙusa masa ba da niyyar ibada ba wannan abin an bauta masa? Wannan dalilin ne fa ya jawo hatta cikin littattafan hadisi su Bukhari da Muslim suka yi babi guda wanda mutumin da ya zo ya kafa wuta a gabansa, ga wuta, wuta yana bauta mata, to mutum sai ya ajiye wuta, wasu ana samun masu bauta wuta nake nufi, sai ya ajiye wuta a gabansa sai ya yi sallah. Da Allah, mutumin da ya ajiye wuta a gaban sai ya sallah, wuta ya bautawa? Kai, Ka'aba da muke kallo mu ce mu kalli alƙibla, alƙibla muke wa sallah ko Allah? Idan yanzu na kalli garin gidana na yi sujada a gaban garin, kan kafet ɗin masallaci na yi sujada a kai, wannan yana gwada na yi wa wannan abin sujada? Na gwada sujada in ba dan bauta aka yi ta ba, ba komai. Qur'aniyan mu duba suratu Yusufa alaihi salam wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam. Allah yana cewa falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi. Lokacin da iyayen Annabi Yusufa suka zo za su tare shi, Annabi Yusufa ya taro iyayensa, wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminina. Annabi Yusuf ya ce wa iyayensa, ku shiga Misra insha Allahu kuna cikin amintattu. Wa rafa'a abawaihi alal arshi. Annabi Yusufa ya daga iyayensa ya sa su akan wannan kujerar mulkin. Wa kharru lahu sujjadan. Iyayen Annabi Yusuf wa kharru, suka faɗi, lahu, wa Annabi Yusuf, ba wa Allah ba, sujjadan hala kaunihim sajidina, suna masu yi ma Annabi Yusuf sujada. Tafaddal, Qur'ani. A sujada a shari'an su ya halatta. Gade ka duba malaman tafsiri ka gani, wannan ya ɗebo, wannan ya ɗebo. Sujada a shari'an su ya halatta, yayi kaza, yayi kaza, sujada a shari'an su ya halatta. Ish, in dai sujada shirka ne, abin da duk ya zama shirka a al'umman baya to shirka ne al'umman Annabi. Abinda duk ya zama tauhidi a al'umman baya tauhidi ne al'umman Annabi. Gurin shara'i'u ne ake samun bambanci. Ila sallan raka'a huɗu nasu da raka'o'i kaza.
Ga kaifiyan alolan mu, kila ga kaifiyan alolan su, amma in abu ya kai haddin shirka ko ya kai haddin tauhidi, da mu da su duk ɗaya ne, babu bambanci. Yanzu zaka zo ka kafarta Annabi Yusuf, wa kharru lahu sujadan, kuma shi ma Annabi Yusuf lokacin yana me? Yana sarki. Qur'ani, wa kharru lahu sujadan, suka faɗi suka yi masa sujada. Wa qala ya abati, Annabi Yusuf ya ce, ya babana, hadha tawilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa. Wannan shine tawilin mafarkin da na yi, Allah ya mai da mafarkin ya zamanto gaskiya. Tafi farkon suran zaka ga tawilin mafarkin da ya iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa babansa, ra'aitu ahada ashara kaukaban, na ga taurari 11, wa shamsa, na ga rana, wal qamara, na ga wata, ra'aitu li sajidina, na ga sun faɗi sun mun sujada. Zaka ce sun yi abin da ba Allah sujada ba? Ka zamanto mai hankali, ba irin tunanin ku na wahabiyanci ba ɗibgaggu, ba irin tunanin ku na wahabiyanci ba ɗibgaggu. Akwai wanda ya taɓa bauta wa Sunusi? Wannan abun me yasa ka kassace shi da Sunusi ma illan ne? Me yasa baka yi magana akan dukkan sarakuna ba? Sannan in mun tafi cikin Suratul Bakara, Suratul Taha, Suratul Arafi, Suratul Kafi, duka waɗannan suna nan, Suratul Isra'i, gaba ɗaya Allah ya kawo yadda mala'iku suka yi annabi sujada, Annabi Adamu sujada, musamman na cikin Suratul Baqara, wa iz qulna lil mala'ikati, ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku, isjudu li Adama, ku faɗi ku yi sujada wa Annabi Adamu, ku gaishe shi. Fasajadu, duk suka faɗi suka yi sujada, illa Iblisa, sai shedan, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ma'ana kaga wanda bai sujadan, shedan dan uwanka ya ki yayi, kai ma ka zo kana yakanta. Ka tausaya wa kanka, kai ba malami ba ne, jaki ne da ƙiƙi ne kai. Kuma wannan mas'alar za mu zo mu fassale ta dalla dalla, za mu fassale ta maganganun malamai akan sujada, akan durƙuso, akan waye, duk mun sani. Sannan kuma ta yadda zaka gane ba wahabi baya tsoron Allah, kama barbatin sarakuna, kaf malaman sunan ai sun ce durƙuso ba a yi. Wannan gaurakin na Zariya, matacce Albani, mataccen Zariya, ba haka ya fito yake faɗa ba cewan wai ko haka kai ka girgiza kanka ka zama arne, ka zama mushriki. Amma ga malaman yaran su, shi da Jakin, ina mai rantse muku da Allah, akwai ɗalibansa da in sun zo gaishe shi za su ba shi hannu, ba su ba shi a tsaye, sai sun durƙusa masa, sai sun sunkuya sun yaka. Bai taɓa kuma hana su ba. Malaman izalan ga sunan, ga hotuna nan kaca kaca. Akwai wanda aka nuno shi ma, shi shugaban izalan ya fito daga mota ya faɗi wof a gabansa, ya kama training yana haka, wanda asalin in ma zaka ce sujadan kenan, sujadan kenan, bai taɓa fitowa ya yi magana kai ba. Amma saboda shi Khalifa Muhammadu Sanusi ai ba Tijjani ne, yana riƙe da carbin Shehu Tijjani, dole a yi masa wannan hasada daƙiƙi. Sannan wai sai magana sana cewan abin da ya faɗa, Khalifa Muhammadu Sanusi ai shi musifa ne a cikin al'umma saboda aƙidunsa. To kai yanzu Dr. Jaki, in banda kai balidi ne, baka gano cewa kai ne babban musiba a cikin al'umma ba? Daƙiƙi, baka gano kai ne babban musiba ba? Wawa gauraki, baka gano kai ne babban musiba ba? Aƙidu ya wuce munanan aƙidu, mai fitowa ya zagi Annabi, kai da ka zagi Annabi Muhammadu, kai da ka fito ka kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai da ka fito ƙarara kake cin mutuncin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokaci ɗaya hadda ce wanda daga cikin aqidan ku kake faɗa ƙarar aqidan ka ganin girman Yazidu wanda ya kashe jikokin Annabi. Yanzu kai akwai wanda ya zama wa musulunci threat, ya zama to wa musulunci barazana da rusasshen aƙida irin naka, mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai kafirta iyayen Annabi? Akwai irinka? Akwai la'ananne fajiri mai ɓataccen aƙida irinka? Ba kai ka fito ka gaggaya wa Annabi baƙaƙen maganganu ba? Ba kai ka fito ka kafirta iyayen Annabi bai? Kwanan nan aka yi ƙoƙari aka kashe mas'alar, ka fito kuma ita ce aƙidar ka har yanzu. Da kuma wanda mai aƙidar ka ba gwanda mai bautan wuta ba? Da irin aƙidar ka dai kai Dr. Jaki ba gwanda mai bautan wuta ba? To kuma kai ne za ka yi wani magana cewa gori akan aƙida da sauransu.